Kash, wani lokacin tsautsayi da kaddara yakan sa mu goge wasu abubuwan mu a cikin wayar mu wanda ba da san mu ba. Misali kamar abin da ya shafi photo ko bidiyo ko voice ko wasu document. Bayan ka goge sai ka gano abin nan fa yana da matuƙar muhimmanci a gurinka, ya za a ka dawo da shi? Shikenan yanzu wannan abin na rabu da shi har abada? A dan uwa, ba ka rabu da shi har abada ba. Dan haka yau na zo maka da application din da zai taimaka maka gurin dawo da duk wani abu da ka taba goge shi a wayarka. Sai ka zaba idan kana so ka dawo da shi, sai ka dawo da shi. Idan baka so ka dawo da wannan, sai ka bashi, ka zaɓi wanda kake so ka dawo da shi. Da haka yanzu mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salisu. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wani application wanda zai taimaka maka gurin dawo da fotunanka da bidiyoyinka da voice ɗinka da document ɗinka wanda ka goge su a tsautsayi ba tare da ka sani ba. Kuma wannan application ɗin da zan mana bayani akan shi ba shi da wahalar ɗaukowa, ɗan ƙarami ne, a cikin 'yan sakanni zaka ɗauko shi. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda zaka ɗauko shi da farko, sannan da yadda zaka yi amfani da shi daga ƙarshe. Bayan ka gama ɗauko wannan application ɗin, zai zo ma kan wayarka kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce fuska ta farko da zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, zai dan nemi ka bashi dama. Kai sai zaka bashi dama ya fara amfani a wannan wayar taka. Kai sai misali kamar yadda kuke kallo a nan, za ga ɓangaren photo kamar yadda kuke kallo, ko a rubuta photos nan, kuma videos nan, audios nan, document. Misali photo kake so ka dawo da shi, kai tsaye nan zaka zo ka shiga wannan kamar yadda kuke kallon sa. In misali bidiyo ka taba gogewa kake so ka dawo da shi, kai tsaye nan kamar yadda kuke kallo nan zaka dawo ka zo ka ɗauka. In audios ne, misali kamar recording ko wani abu makamancin wannan, nan zaka ɗauko shi. In kuma document ne, abin da ya shafi misali irin su file ko kuma PDF haka, duk nan zaka zo ka ɗauko su a sauƙaƙe ba tare da ka samu matsala ba. Kuma wani abu mai matuƙar muhimmanci a wannan application ɗin shine duk wani bidiyo da ka gani ko kuma photo da ka gani a storin wayarka, misali na WhatsApp, kai tsaye misali zai kawo maka shi nan, ta yadda ma idan kana so ka ɗauki wannan abin wanda ka gani a storin ka na WhatsApp, zaka iya ɗaukar sa. To yanzu me zan fara gwada? Zan fara gwada fotuna. Kamar yadda kuke kallo, yanzu kawai sai ka zo gurin photo ka ce ina so na dawo da fotuna na. Yanzu misali kamar haka, yanzu kun ga haka yana scanning. Yanzu haka zai yi dogon scanning. Bayan ya gama scanning, zai kawo mana duk foton da muka rasa. Bayan wannan zamu iya cewa ma ya dawo mana yi mana deep scanning, misali scanning na zurfi na can ƙasa, wanda duk wasu abu da bai gano su da farko ba zai gano su daga baya. To gashi nan yanzu haka dai yana ta scanning, yana ta scanning. Bayan ya gama mana, zan dawo mana. To yanzu kamar yadda kuke kallo a nan ƙasa, za ku ga files ɗin da yake dawo da sunan wajen files 2282 haka yanzu wanda aka goge a wayan nan. Yanzu haka yana ta ƙoƙarin ya dawo da su. Kamar yadda kuke gani, yanzu haka ya ce ya gama. Haka iya zuwa nan misali all ka gani haka. Yanzu misali a nan za ga wasu fotunan na story ne na WhatsApp, wasu kuma misali a nan ƙasa za ka gano wanda ka goge ne a nan kusa. Misali kamar haka, idan ka jawo za ga irin wannan fotunan duk goge su ne daga baya, amma yanzu haka suka dawo. Da haka ma dan uwa, idan kai amfani da wannan application din, zai dawo maka da duk wani photo wanda ka taba goge shi a cikin wayar. Idan kana so ka dawo da shi, kai tsaye misali zaka zo ka danna nan kamar haka. Bayan ka danna, yanzu wannan tallace zamu ce haka, kai tsaye kawai sai ka zo ka danna nan misali. Bayan ka danna nan, sai ka zo ka danna kai tsaye. Yanzu misali wannan yanzu haka ka gama saving din shi, kai tsaye misali zaka dawo misali ka haka. Yanzu wannan zaka same shi a cikin wayarka, domin misali ka ɗauko shi daga inda yake ka dawo da shi cikin wayar. Kamar yadda kuke kallo, yanzu gashi nan haka a cikin gallery dina. Yanzu gashi nan haka gurin photo, kai tsaye kai ma haka zaka dawo da duk abin da kake so. Misali yanzu wannan abin da ya shafi ɓangaren photo kenan. Yanzu misali idan muna so mu dawo ɓangaren bidiyo, shi ma kawai zaka zo ka danna nan, za ga yana scan, yana irga ma duka bidiyoyin da yake dawowa da shi. Daga nan baka ya gama, zai ce ma ya gama anan. Kai tsaye misali kawai sai ka ɗau wanda kake so ka dawo da shi a sauƙaƙe ba tare da ka samu matsala ba. Da haka na tabbatar da wannan application din zai burge ku, domin ba shi da nauyi, ba za ku sha wahala ku ɗauko shi ba, kuma ba za ku sha wahala amfani da shi ba, domin yana da matuƙar sauƙi. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum warahmatullah.